Da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da al'ummar jihar Zamfara, especially al'ummar garin Gusau. Kuma kamar da kuke gani, muna a nan bayan tsohuwar kasuwar Gusau, dabra da wurin masu sai da hulluna a nan kusa da FMC, tsohuwar FMC Gusau, kusan Zumunci Kemis zuwa Ɗan Larai. Kuma kamar da kuke gani, muna tare da ɗaya daga cikin shugabannin wannan kasuwa ko kuma wannan wuri, inda za mu tattauna tare da shi akan abin da ya shafi wani umarni da gwamnatin jihar Zamfara ta ayyana cewa ta ba su kwana 10 inda za su kwashe inasu nasu domin gwamnatin jihar Zamfara za ta yi titi a wurin. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafiya. Malam, da farko muna son mu san sunanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Buhari Garba Gusau. Ni ɗan kasuwa ne a nan tsohuwar kasuwa, wurin 'yan gwanjo, layin tsohuwar asibiti. Abinda an makasudin kiran ku 'yan jarida, muna son mu nemi wata alfarma ne ga gwamnatin jihar Zamfara. Duk da alhamdulillah muna godiya ga Allah, mun iya ƙoƙarinmu mun nema ta hanyar gwamnatin irin SASA Injiniya At Agege da SA Zuwa, wanda ake ce ma Injiniya Ibrahim Wakala Gusau. Muna godiya gare su da majalisar malamai uwayenmu, Allah saka musu alkhairi, don mun kai musu korafi. Allah ta'ala dai bai kaddarta da buƙatar mu hawayenmu sun ka share ba. Sun yi ƙoƙarin su, Allah ya sani, mun yaba, mun gode. Ta hanyar dai a samu buƙatar ta biya don ka a tashe mu wurin da muke fiɗa abinci. To Allah da ya hukunta da dai sai mun tashi. Mun yi imani da wannan kaddara daga Allah. Alhamdulillah, mun anshe ta hannu a biyu. An ba mu kwana 10, yau mun kwana 8, kuma daga cikin umarnin da an ka ba mu yau cikin kwana 7, saura kwana 3 duk mun kwashe kayayyakin namu. Amma dai alfarma guda muke nema ga wannan gwamnati. Ya mai daraja gwamna, ka sani mu mazauna Gusau muna da ƙalubale, musamman 'yan kasuwa. Gwamnatin ka, kamfen ɗinka ka ce za ka ba mu jari. Allah taimake ka, mun nema ba mu samu ganin ka ba, ba mu mu samu jari. Allah taimaki mai girma gwamna, ka san halin da aka ciki jihar Zamfara, komai ya saɓarɓace, musamman harkar rashin tsaron ga ba wani ciniki ga 'yan kasuwa, mafi aksari jarin suke ci. Allah taimaki mai girma gwamna, idan an ka tashe mu nan wajen, ina za mu koma? Eh, sun ce za mu koma sabuwar kasuwa, za su ba mu shaguna. Alhamdulillah, mun yaba, mun gode, za mu ansa 100%. Sai dai almuhim, in mun ka koma cin kayan da ma za mu buga katakai ga yanayin yadda ake ciki. Allah taimaki mai girma gwamna, shi muke so gwamnati duba mana, don Allah da girman Allah a taimaka a rage mana daɗi. Gwamnati uwa ce, mu ɗiyanta ne, muna masu biyayya da fata alkhairi. Mun samu ƙalubale ma musamman wasu local government cikin jihar ga ana cewa gwamnatin 'yan Gusau, gwamnatin 'yan Gusau. Mun jiya mun ɗauka, mu mun ka zaɓi abinmu, kuma an ci gashi na an fara da mu. Duk gwamnatocin da na gabata, Allah taimake ka, ba irin haka sun kai ba. Don Allah da girman Allah a taimaka, abin da za a ba mu baya hana gwamnati komi. Ɗan raɗaɗin da za a rage wa an shi ko a'a ne dai an baka, kuma kai ka toshe bakinmu, dole dai ne an muna bayan da za mu yi. Don Allah da girman Allah muka kira ga wannan gwamnati mai albarka, don girman Allah mai girma gwamna, ka taimaka muna. Duk abin da za a ba mu ba komai ba ne gwamnati, mu dai ƙara ne mu samu wani wurin da za mu koma can ne. Shi kawai ne babbar buƙatar mu. Mun yi da'a ga gwamnati kuma mata fata alheri, kuma babu ran da za mu yi Allah waddai. Wuri na gwamnati ne, kuma mun shirya za mu bari wurin ga Allah ya sani, ba gano shi mun kai ba sai mun kai, amma mun yadda ma haƙura, mun yi biyayya. Kuma har gobe hajji muna maka fata alkhairi akan abin da ka sa gaba na harkar tsaro. Muna yi maka fatan alkhairi, muna kira ga wannan gwamnati mai adalci, don girman Allah mai girma gwamnati, abin da za a ba mu ba komi ba ne. Dan nan zuwa masallacin Lare waɗanda mu ruguje mana shagunan da za a yi, mun yi imani kaddara ce Allah rubuto muna, mu an sa hannu a bibibi. Muna roƙo ga Allah ya sa ta zama sanadiyar taki gare mu. Muna roƙo ga Allah ba mu ikon cewa ga jarabawa. Ko muna ma mai girma gwamna, Ubangiji rahama, Allah shi baka nasara ga duk ayyukan da ka ɗauko na ci gaba. Muna yi maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah sa a wanye lafiya. Ubangiji rahama, Allah ƙara ba da zaman lafiya da tsaro a jihar Zamfara. Muna godiya ga uwayenmu malamai, kuma muna godiya ga waɗannan bayan Allah, waɗannan At Agege Da su ma hukumar Zuri da muka je wurin suka tarbe mu, ba su yi mana komai, sun nuna muna ma mu rubuto za su ba mu shaguna sabon kasuwa. Duka muna godiya, Allah saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.